A wannan bidiyon da zan nuna muku a halin yanzu, ina son ku la'akari da shi ku ga wani karatu gare shi. Wannan alhazai ne za su je aikin haji, amma cikin akwai wani wanda ya ɗauko kaya wanda suka wuce ƙa'ida. Wannan wata alama ce ta ko da lahira aka je, mai ƙaramin aiki wanda bai ɗauko kaya da yawa ba shi zai wakilci ƙasa. Ku duba wannan bawan Allah, ga wasu a ka, ga wasu yana ja, ga wasu ya rataya a hannun dama, hannun hagu ma jaka biyu ya sa. Inda a filin jirgin kowa ya tsaya yana kallon shi, abin yana ba shi mamaki. Jami'an tsaro kansu wanda suke a wannan filin jirgi su ma sun nuna wannan bawan Allah sakamakon wannan kaya da ya ɗauka. To kira ga al'umma shine, ko da haji ka je, idan za ka ɗauko kaya, ka ɗauko kaya kaɗan. Don kuwa duk kayan da ke akwai a Saudiya akwai su a nan cikin kuɗi mai ma sauƙi, saboda abin da za ka saya a Saudiya 10,000, in ka zo nan wurin 3,000, 4,000 za ka iya samun shi. Kuma hukuma ta ce kilo 38 shine babbar jaka, kilo 8, kilo 32 shine babbar jaka, kilo 8 shine jakan hannu. A bi ƙa'ida don a zauna lafiya, a sha kallo lafiya daga AMB Plus TV.